الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da abin da ƙur'ani ke karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya rayar da mu akan musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Bukatunmu a ɗaiɗaikunmu ko a cikin al'umma gaba ɗaya, muna roƙon Allah ta'ala ya biya mana mafi alkhairi. Abin da yake na sharri ko fitina ko bala'i a ɗaiɗaikunmu ko a matsayin al'umma, Allah ta'ala ya kare mu ga baki ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ya ƙara mata albarka da zaman lafiya da kuma ɗora ta akan daidai da tunkuɗa dukkan wata fitina ko bala'i ko musifa ko tashin hankali ko rigima daga gare ta. Dukkan wani abun da Allah yake ba wata al'umma na alkhairi, muna roƙon Allah ya ba mu. Abun da Allah yake kare wata al'umma na sharri, Allah ta'ala ya kare mu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na biyu a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1444. As I earlier announced yesterday, insha Allah, our afternoon or evening tafsir session is for every day, commencing few minutes to 5 till around 6 p.m. or thereabout. While for the weekend, inshallah, Saturdays and Sundays, our lesson is going to be conducted in English language between 11 a.m. up to 12, inshallah. For those who are interested in attending English session, should try to be available here, inshallah, for both males and females. We pray to Allah subhanahu wa ta'ala to continue to guide us aright. Jiya na yi magana akan media da ake sanya karatu. Na so dai a ce da ba a yi sharing ba sai an gama compiling. Ai haka na faɗa, kuma waɗanda suka yi sun sa yana ta yawo, ba ko nambarin ɗin ba a sa a bracket ba, ya zama duka shirme. In za a yi sharing abu, ku riga ba waɗanda suka san yadda ake rubutu su yi reviewing su gani tukuna, sai a yi ok yin, sai a ce ku yi sharing. So ni shawarin da na bayar, a bari an kammala zuwa ko da kwana 2 tukunna sai a yi, ko ya fi da a yi ta yi gutsul-gutsul. Abinda dai kawai na sani shine yanzu akwai media guda 51 wanda ya hada jihohi da dama, kuma mafiya yawa media da aka saba da su ne a mafiya yawa, kuma ina ga mafiya yawa lokacin da aka saba ne ko? To Allah ta'ala ya taimake mu. A gaba na gaba shine kuma in akwai tambayoyi ko sai a samu masu ma'ana sannan bismillah. Sai dai abinda zan kara akan tambayoyi, ba ni ake bawa tambaya ba, wasu in na zo masallaci sai a taran da tambaya. Ga mai karɓan tambayan a masallaci, tashi kowa ya ganka, shi ne da mukarrabansa. In shi bai kusa akwai masu karɓa, kuna gani ko? To zauna injiniya.
Na biyu, akwai namba da suke bayarwa ga wanda suke nesa su yi text. Wannan namba da aka bayar, telephone number, ba namba ta bace. Saboda akwai wanda ya tare ni jiya yake cewa an ba da namba a tura mun sako, kuma saƙon da in saurare sai na ga personal sako ne, ba tambaya ba. Wannan namba ba ta da alaka ta kusa kai tsaye da Isa Ali Ibrahim, ba ta da shi. Namba ce tasu, in kuka tura su kuke turawa. Sannan in an zo masallaci aka bayar, su ake bawa. Sukan ce min suna samun tambaya ba ta gaza guda 100 kowace rana. 300 ko? Ba ta gaza tambaya 300. Kuma lokacin ya ba mu dama, cikin taimakon Allah bai wuce a amsa tambaya biyu ko uku ba. Kula ga wannan, sukan duba tambayar da tafi muhimmanci ne a zaɓa. So in baka ji taka ba, ba wai an rena maka ba ne. Mai yiwuwa ko da tafi ta muhimmanci ɗaya, ko kuma na biyu, mai yiwuwa an taba amsa ta. Dan wani lokaci tambayoyin za su yi ta maimaituwa bisa ga rahoton da suke bani. To kaga ba dama amsa tambaya bana kuma a ƙara yi. In kai ne baka bin darasin, gabanin ka yi tambaya sai ka dage ka bi darussa da aka bi a baya ko tambayoyin da aka amsa. In ka ji babu naka sai ka daga tambaya, amma ba zai yiwu ka yi fushi da su ba bayan tambayar da zaka yi yau watakila jiya an riga an amsa ta. So yana da kyau mu riƙa kiyaye wannan. In kuma kun bi son tambayoyin ya fi muhimmanci, to sai a mai da tambaya minti 30, tafsiri minti 30, ko abin da ya kama da haka. In kuma ba haka ba, a ci gaba da amsa tambaya biyu ko uku, abin da ya sawwaka. Bayan nan sai a ci gaba da karatu. Wanne ya fi muku? Biyu ukun ko? To Allah ya taimake mu. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. May Allah forgive our parents, the living and those that passed away. Amin ya hayyu ya qayyum, and grant them aljannatul firdaus. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, please, is it permissible and rewardable to perform itikaf in another masjid met mention, in another masjid outside the ones mentioned by our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Allah ya ƙara lafiya da ɗaukaka. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya akan itikafi a masallatai, ba ni zaton mun taba amsa ta ko a nan wurin. In na amsa ta shine a majalisin karatu kamar shekara 22 da suka wuce. A matsala ta itikafi a wajen masallatai guda uku uku nan shine masallacin Harami a Makka da na Madina da Masjidul Aqsa. Magana mafi inganci, a da da na amsa tambayar, idan zan tuna kamar shekara 23 da suka wuce, ina da fahimtar cewa ba a itikafi a duk duniya sai a masallatai ukun nan. Wannan ita ce fahimtar da nake kai, kuma zan yi bayani a nan gaba kaɗan insha Allah. Amma yanzu ina da fahimtar cewa ana iya itikafi ko a masallacin Annur ko wani masallaci da ya kamata. Ita matsala ta addini, in dai kana bincike kuma kana kwatanta yi don Allah, to duk inda ka samu dalilin da ya fi naka ƙarfi sai ka ajiye naka ka ɗauki wannan ka yi gaba. Shi yasa ban taɓa fargaba a duniya ne fatawa na canja ba. Ban taɓa fargaba. In ka kai fatawa kana fargaban ka canja ta, to ka duba alakar ka da Allah. Na ɗaya, na biyu kuma baka san ilimin ba ne. Saboda wanda suka fi kowa ilimi a duk duniya a tarihi a magabata sun fi kowa gaggawan canja fatawa. Irin su Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa rahimahumullah, sai su haddace maka hadisi miliyan 1, sai su yi fatawa yau, gobe sai su canja ta. Suna iya zama wane ya ce fari ne, wane ya ce baki ne a fatawa. In suka yi munakasha da munazara, sai wanda ya ce baki ne sai ya ce, "To yanzu na gamsu fari ne." Sai shi mai farin sai ya ce, "A ni kuma yanzu na gamsu baki ne." Sai wane ya ɗauki fatawar wane, wane ya ɗauki ta wane, kuma sai su rabu. Saboda me? Saboda zuciyarsu a buɗe take, kawai gaskiya suke buƙata. Ka zo ka yi munazara da wane, kai ka ce haramun ne, ya ce halal. Yanzu sai ka tashi ka ɗauki hujjarsa cewa halal ne, shi kuma sai ya gamsu da hujjarka sai ya koma kan haram ne. Saboda me? Saboda Allah din suke nufi. So da haka ba kar ka ji fargaban kullum ka yi fatawa ka canja. In a yau zan yi, gobe daga wanda ya fi ta ƙarfi to zan canja. In kuwa kana fargaba, to duba alakar ka da Allah. Na biyu kuma karatun ne baka san shi ba. Amma in ka san karatu kuma kana bahasi, kana bincike a ilimi, kana research, to babu kokonto dole ka riƙa yin fatawa kana canjawa, kuma wannan tana ƙara wa ilimi albarka. In ka ga dalilin da ya fi naka ƙarfi sai ka ajiye, sai ka ɗauki mai ƙarfin sai ka wuce. Iliminka yana ƙara albarka da wannan. Allah ta'ala ya ƙara wa iliminmu albarka. Magana akan itikafi, idan muka duba cikin littafin Fatawa Siyam na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, mujalladi 1 ne a shafi na 493, ya yi magana akan cewa ƙauli rajihi, magana mafi inganci shine ya halatta a itikafi akan masallaci koma bayan masallatai guda ukun nan. Dalili na farko, ya kafa hujja da cewa ayar Ƙur'ani da kuma tafsirin magabata jumhur sun tafi akan cewa ba akan masallatai uku kadai ake yi ba. Misali, cikin Suratul Baqara da Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, Baqara aya ta 187. Allah ya ce kada ku kusanci matanku ku yi mu'amala da su, mu'amala musamman ta aure, alhali kuna itikafi a masallatan. Sai ce kaga a nan wurin babu inda aka yi takyidi da takaitawa cewa sai masallatai guda uku. Dalili na biyu, ya ce fatawar magabata da suka yi rayuwa da sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina ta nuna cewa al'amarin akwai yalwa a cikinsa. Ya ce Malikiya, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa rahimahumullah, kusan dukkaninsu huɗu a magana mafi inganci nasu sun tafi akan ana akwai halastin itikafi akan masallatai koma bayan waɗannan masallatai guda uku wanda suka fi kowanne daraja a duniya. Tare da cewa malaman sun amince in ka samu ikon yi a waɗancan guda ukun ya fi falala, saboda a cikinsu ne ake ninka lada ninkin baninki. Almasjidul Haram, almasjid, sai kuma Masjidun Nabi fil Madina, sai Almasjidul Aqsa a cikin Jerusalem a ƙasar Palestine. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil Haram ila almasjidil Aqsa. Ayar farko a cikin Suratul Isra, kaga an kira masallacin harami, an kira na Aqsa. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, sai suka ce waɗannan uku in za ka samu ikon yi a cikinsu sun fi falala, ya fi daraja, ya fi tarin lada. Sai kuma aka ce to ya za ku yi da hadisin da ya takaita, hadisin da ya ce la'atiqafa illa fil masajid al-thalatha? Wannan hadisi babu kokonto Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta shi. Amma Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala a cikin Fatawa Siyam a shafi na 493 sai ce ala taqdiri sihhatihi, za mu iya magana in har ya inganta, don duk ba malamai suka inganta ba. Amma Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah yana fahimtar ingancinsa a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadithi na 2876, ya ce wannan hadithi ingantacce ne. To sai mu ɗauki ingancinsa. Hadithin ya ce la'atikafa illa fil masajid al-thalatha, babu itikafi sai a masallatai uku. Suka ce to wannan laɗin wace iri ce? Idan aka ce la, wace iri ne? Suka ce e, an amince in ka tsananta ka ce la annafiya lil jinsi ne a ka'ida na malaman nahawu. Ita kuma la annafiya tana korewa ne kuma sai ta yi taukidi. To idan muka duba, sai suka ce ai nafiyi ba kullun ne nafiyi yake zama nafiyin siha ba. Nafiyi matakai kala-kala ne a wurin malamai na qawaidul fiqhiyya. In ka ɗauki irin maganganun Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi, Allamatul Qasim, irin Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, suna ga annafiyu lil wujud thumma siha thumma al kamal far'ayan ratba. So korewan farko nafiyul wujud ne. In ku aka zama abun nan ya samamme ne, to sai a zo kuma siha. In kuma ya zama ba za ka iya kore ingancinsa ba, sai mu ce to ya inganta amma bai zama kammalalle yadda ake so ba. So da haka a wurin malaman fiqihu jumhur shine la atiqafa illa fil masajid ath-thalatha ba nafiyul wujud ba ne. Na biyu ba nafiyul siha ba ne, nafiyul kamal ne. Yanzu da kace la ilaha illallah, babu abun bauta daga gaskiya sai Allah, iri ɗaya take da wannan ladin. To sai mu ce a nan nafiyul wujud ne ko siha ko kamal? Misali, magana mafi inganci nafiyu siha ne a nan shi, saboda in ka ce ba abun bauta da gaskiya sai Allah, ba abun bauta sai Allah, sai mu ce to ga wani na bauta rana, ai kaga an samu abun da ya bauta. So da haka korewan ba a kore samuwar abun bauta ba, an kore ingancin bauta mar ne ko an bauta mar. Shi yasa Bahaushen ya ce la ilaha, sai ce babu abun bautawa, sai ce da gaskiya. Ai da gaskiyan ba ta cikin ma'anar la ilaha illa. Me dalili? Ya fassara ladin ne, illallah sai Allah. So da haka suka ce asalin wannan nafiyi nafiyul kamal ne, don hadithin ya da kissa. Hadithin La atiqafa illa fil masajid ath-thalatha, idan zan tuna riwaya na Hudhaifa ne da ya ci karo da Abdullahi bin Mas'ud, sai yake kalubalanta, sai yake ce masa, na ga wasu suna yin itikafi tsakanin gidanka da gidan Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari ko shi Abdullahi bin Qais. To tsakanin gidajen su akwai ƙaramin masallaci, sai ce na ga suna itikafi kuma annabi ya ce la itikafa illa fil masajid ath-thalatha, iya tambayan su akai. So kaga a nan ko shi kansa yana nufin malamai suka ce ai gidajen a cikin Madina ne kuma kusa da masallaci ne. Ashe me yake bayyana ba su bar wurin su je can shi yafi kamala. Saboda me? Saboda ga su ga masallacin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ala ayi halin matsala ce khilafiyya, ni ba ni ta da jijiyar wuya akan irin wannan, saboda wanda suka fi mu ilimi magabata, suka fi mu tsoron Allah, suka fi mu komai, sun saba akan fahimtar abu. Ba yadda za a yi yanzu a ce saɓani tsakanin Ibnu Uthaymin rahimahullah da Bin Baz da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, a ce malaman Najeriya za su iya kawo ƙarshen sabanin, ba su isa ba. Da iliminmu da darajarmu da tsoron Allahnmu ba mu zo kusa da su ba. Hadha huwa ma nahsibuhum wallahu hasibuhum wala nuzakki ala Allahi ahada. Muhimmin abu, kowane dalili ka ɗauka to ya zama ka ɗauke shi don Allah ne, ba wai ka ɗauka don a yi rikici da kai ba, ba kuma ka ɗauka ne don ka saba wasu ba. Abin da ake so mu saurari dalilai, mu ɗauki wanda ya fi ƙarfi da hujja ya kuma kauce wa shubuha, sai mu yi aiki da shi. Haka ake buƙata. So da haka ni ina da fahimtar yanzu kana iya yin itikafi ko a nan ne, amma kuma in na ga wani wanda ya ce iya masallatai uku ne, ba na ta da jijiyar wuya. Me dalili? Na san iya da magabata akan haka, kamar yadda ni nake da magabata akan haka, kuma har suka bar duniya ba su yi ittifaki ba. So ba dole ba ne sai yanzu mun yi ittifaki. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta biyu, wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina yi wa malam fatan alkhairi tare da fatan malam yana lafiya. Ina lafiya insha Allah. Menene hukuncin anko na biki a shari'ance? Misali irin wanda mata suke yi na atamfa, haka maza na shadda a lokacin bukukuwa. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da yalwan arziki. Amin ya hayyu ya qayyum. Da aran ma kuma a ƙara Allah ya ji kan iyayenmu gaba ɗaya ko? Matsala ta anko a biki, Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya amsa tambaya ɗin a cikin littafinsa na Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, mujalladi na 6, namba na 115, da cewa halal ne in bai saba wa shari'a ba. Halal ne in bai mai ba, in bai saba wa shari'a ba. A biki mu ɗinka kaya a matsayinmu na abokanai iri ɗaya halal ne. Mafhum? Ƙawaye su yi ɗinki iri ɗaya in bai saba wa shari'a ba halal ne. Amma da sharaɗi bai saba wa shari'a ba, da sharaɗi babu koyi da wasu jama'ar da Allah ya haramta a yi koyi da su. Ina tsoron ba mu sauƙi akan fatawa ta biki, don a yanzu ba a ma ba da sauƙin ba. Mutane sun yi kaca-kaca, sun yi kunnen uwar shegu wa shari'ar Allah da kuma sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi cikin biki. Wallahi al'azim, in ka duba bukukuwa a yau, musamman mu da muke rayuwa a nan Abuja bariki, da kuma video clips da muke gani a wasu garuruwa, musamman daga garuruwa da suka ci gaba a arewa irin Kaduna, Kano da makamantansu, gaskiya ta Allah sai mun yi waiwaye a don tafiya. Amma gaskiya wannan bikin bai yi kama da bukukuwan da ake neman Allah ya musu albarka ba, kwata-kwata ba su yi kama da haka ba. Kuma in ka duba suka kwatanta biki da ake yi shekara 20, shekara 25, 30, kwata-kwata ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa ina da tsoron ba da sauƙi a kai. In kawai sanya kaya iri ɗaya ne, maza su yi ɗinki na gare na mutunci ko jamfa da wando, kaya na al'adarsu ba al'adar wasunsu ba. Mata su sanya kaya na shari'a da za su rufe jikinsu da jiki, irin kaya na hijabi da shari'a ta karantar, wannan ba haramun ba ne. Amma mu yi anko don mu kwaikwayi wasu waɗanda ba mu ba, to addini kuma bai amince da wannan ba. Shi yasa da ya fatawar da kuma malamai da dama sai suke kafa hujja da hadithi na Ibnu Majah rahimahullah da yake bayyana haramci Na koyi da wasu wanda ba su mu ba, da kuma hana sanya kaya libasu shuhura. Hadithin yana cewa mallabisa thawba shuhura, wa fi riwayatin mallabisa thawba shuhuratin albasahu Allahu thawba madhalla yawmal qiyamah. Wannan hadisi iya cikin Sahih na Ibnu Majah da kuma Sunan na Ibnu Majah, hadisi na 3606. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata ga ke cewa duk wanda ya sanya kaya libasu shuhura, sukan ce shine ya shiga cikin kayan alfahari. Na ɗaya kenan. Na biyu, da kuma kayan koyi da mutanen da ba ku ba, musamman idan ya zama siffar kayan ta sabawa karantarwan addininku. Idan yau mutum ya sa T-shirt, ya sa wando, ya kiyaye shari'a, ya yi laifi? Yanayin taron da zai je ko ƙasar da zai ba laifi ba ne. In ka je cikin wasu mutane ka samu kayan da suke sawa, sai ka saka kayan, matuƙar babu tsiraici a cikinsa, ba laifi kai ba. Amma idan kuma a wurinku ne, to an fi so ka ba da aulawiyya ga kaya na irin wurin. Shi yasa Ibnu Uthaymin ke cewa kayan al'ada da bai ci karo da shari'a ba, wannan yana zama kayan sunna ne a musulunci. Ka duba cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni a mujalladi na 6, namba na 115, in bai saba wa shari'a ba. Don haka in za ku yi biki kuka sanya gada ɗinki na mutunci kuka saka, kuka fito da kamala, ba ku yi laifi ba a wurin Allah, balma kuna iya samun lada a wurinsa. Amma kar kuma sanya ankon ku riƙa ɗauka wani abu ne na wajibi da ma wanda bai yi ba ba a yarda da shi ba a cikin auren. To wannan kuma ya buɗe ƙofa ta barna da zai kawo gaba da kiyayya, wannan kuma bai halatta ba. Abin da ya san ina tsoro, yanzu al'amarin aure ya lalace. In ka tafi ka ga bukukuwan mu, sai ka zubar da hawaye. Wai a yanzu sai ka ga an yi ankon ha da uwa da uba, ba a nan ya tsaya ba. A wurin bikin gafan amaryar ga angon, sai uwa da uba su zo wurin, kuma wai su ma har suna rawa. La ilaha illallah. Allah mun gode maka daga sa dattawa na ƙwarai suka haife mu. Wallahi mun gode wa Allah. Allah iyayenmu ba haka suka yi ba, kwata-kwata ba su yi irin wannan al'amarin ba. Yanzu za a zo a yi wannan, in an yi ankon kuma matan ba sa ma hijabi, kawai ɗinkin riga ake ƙwaya ɗaya a saukar da ita har ƙasa. Wata ma tana bayyana tsiraici, amarya sai ta zo wurin kana ganin halittanta a jikinta. Wanda suke wurin suna wurin suna kallon ango, suna kallon amarya, su kalli ma abin da shari'a ba ta yadda a kalla ba. Tun daga wurin albarkan auren an riga an rusa ta, an ƙona ta, an kacancana ta. Shi za ga auren yanzu albarkar su yayi karanci. Wani auren fa baya kai shekara ɗaya ake fara rikici, baya kai shekara ɗaya daga an yi, in kuka ba su dan honeymoon ɗin nan, daga nan za a fara rikici. Saboda me? Duk waɗannan bukukuwan albarkan auren ake kora, ake watsarwa, su ne ake lalatewa, albarkan auren ake lalata ta. Ka duba ga hadisin Abu Dawud na 4203 da sauran malamai da dama da suke karantar da mu hatsarin koyin da jama'ar da ba mu ba. Min babin misal, duba hadisin man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Yau haka ake bukukuwa, kuma ga maza ba su da kishin iyalansu. Wai mutum ya matarsa saka jiki kaya ta zo wajen, har ana iya ga hatta wai abin da ta saka a jikinta na cikin ba na waje ba, ana ganin layinsa. La ilaha illallah da rasulullah. Jama'a, ina za mu je ne? Kishin fa iyali iya daga cikin addini. Ka zama mai kishin iyalinka addini ne. Shi yasa hadisi ya bayyana da youth baya shiga aljanna. The youth protective jealousy, ka zama mai kishin iyali don kare mutuncin iyalanka fa addini ne. Wai ka bar iyalinka a fili, kowa ya ganta yadda yake so, ya yi hoto da ita, wani ma ya gaisa da ita, wai a matsayinta na musulma. Wannan ba fa addini ba ne, ba fa musulunci ba ne fa wannan ba. Addini fa bai karantar da mu haka ba fa. Yanzu akwai mazan da gaba ɗaya rashin sanin ya kamata, duk sirrin gidansu iya nan a Facebook ɗinsu ko a Twitter ko a Instagram. Shi da iyalinsa a mota sai ya ɗauki hotonsa da nata ya saka. Shi da ita suna cin abinci sai an saka. Tana kicin sai sun yi bidiyo sun saka. Suna tafiya aikin haji sai sun saka. Suna tafiya London holiday sai sun saka. Iyalinsa wanda ma bai taba ganinta ba a duniya, a Najeriya sama da mutum miliyan 100 sun santa. Saboda mai? Saboda hotonta. Ka gane na farko fa akwai ainul haq. Akwai wanda in ya kalli iyalinka da ida kai a hoto, ko suka burge shi ko suka bashi sha'awa ko suna da kyau, ya musu wani irin kallo, dalilin wannan sai su kamu da cuta. Ai ainul haq gaskiya ne.
Kawai gani wani zai, wallahi daga nan sai ka ga cuta ta kama ta, arsa me ke damunta, a yi magani har a gaji, saboda ka watsa sirrin iyalanka, duniya ta gani, mai aizul haq ya gani, daga nan sai al'amari ya lalace. Na biyu, ka san a cikin mutane akwai mabarranta, akwai fasikai. Sanya iyalanka da kake yayyawa me iya yiwa halittarsu na da kyau, kana tallata su a duniya, kana gayyatan fasikai zuwa gare su ne. Na uku, hassada da mugunta ta yi yawa. Hassada da mugunta ta yi yawa. Waɗannan akwai mahassada, akwai masu mugunta. Yawan sanin hotunan iyalinka ba alkhairi ba ne. Mu gane fa social life da iyalinka ba komai ne na public ba. Mu zama masu sanin ya kamata mana, mu zama masu mutunci da sanin ya kamata. Kar mu riƙa bin koyi da jama'ar da muna ta yi, su ba su ma san muna yi ba, muna yi a bawo a banza. Allah ya yi fushi da bukukuwan fiyayyen halitta a je filin kiyama ya kori mutane akan Alkautsar, ya ce suhukan lahum. A duniya kuma wanda kake koyi da shi bai ma san kana yi ba, kuma bai ɗauke ka mutum ba, don kai bakar fata ne, kuma kai dan Afirka ne, kai ka bar can kuma nan ba a yarda da kai ba, kaman jemage. Wajibi ne mu riƙa kiyayewa, mu sani cewa ba alkhairi ba ne haka. In a darura iyalinka hoto ya fito waje da sauƙi, amma kai ka ɗauka wai ka'ida ne kowa sai ya ga hoton iyalinka, duk kayan da ta saka sai an gani. Haba jama'a, ina addini yake? Ina kunya da take wajibi a musulunci? Ina gira, protective jealousy da ke wajibi a musulunci, ina suke? Ni fa abin da na sani shine cewa babu dama mijin da ke son iyalinsa ya haka. In ko yana so ya yi haka, to ba ka raba shi da ɗayan biyu. Ku yi haƙuri duk yadda maganar ta yi zafi. Ko bai fahimci addini ba kwata-kwata, bai fahimci addini ba, wannan shine babban abin da zai sa na farko. Ko kuma in ya dan fahimci wani abu, ya fi damuwa da koyi da wasu mutane akan addinin. Amma ba mutumin da in ka kunyi wannan fa kishi fa da ake ba da kaga matarka take yi, son ka take yi. Idan iyalinka ba ta son ka, ba ta kishin. Mata kuma kuna kishin wani lokaci yayi yawa, amma dan kishin da ba kake waya, daga ina ka fito, yaya na ga ka daɗe, a bit suspicious ko? Wallahi son ka take. Ita mace idan ba ta son ka, ina ruwanta da kai? A yadda kai amma bai ba ruwanta da komai. To in sun sa dan kishin, sai ka dan kyauta mana magana, ki haƙuri gimbiya, na dan tsaya ne muna magana da Malam Muhammadu. To kuma kana Malam Muhammadu, gobe Malam Muhammadu, abin yawa za ta gane wata rana. In kika ga mai gida dan yawa da sa ino, ina kika je ki da Allah, gyara kayan ki, ban yadda ba, a'a sa kaza kaza, san ki yake yi. Duk mutumin da bai kishin iyalinsa, ɗayan biyu ne, ko bai san ta ko bai san addini ba. Amma in dai iya son ta, ko bai san addini ba, akwai kishi. In ya san addini, matuƙar iyalinsa ne, ko bai kaunarta ya riƙe ta, to zai kuma kare ta, ko ba zai bar ta haka a banza ba. Jama'a, wajibi ne mu kiyaye waɗannan al'amura. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Tambayar dai bata kare ba ko? Assalamu alaikum malam. Wa alaikum salam. Ta ƙarshe, ina ga wani ya dace zama na ƙarshe, Ibrahim ko? Malam, tambaya ta ita ce, wanda bai samu jam'i ba zai iya bin wanda ya samu amma bai samu duka ba? Jazakumullahu khairan ya shekhana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ni ba shehi ba ne. Ban taba ce maka ni shehi ba ne. Kana faɗa ne a cikin zaton alkhairi ko? Ni almajiri ne. Yanzu ne kalmar sheikh ta zama mai araha matuƙa da gaske a cikin society. Wanda za ka ga gaba ɗaya gashin aikin bai gama cirewa ba, sai sha kaya za ka ce ya fadilata sheikh. Wallahi rashin regulating harkar addini ne, babu standardization. Ka isa ka je Saudiya kawai ka rubuta sheikh? An san adadin mashayikh din. Amma mu yanzu a nan kusan kowa sheikh ne, kowa fadilatu sheikh. Jama'a, mu riƙa kaffa kaffa. Ita kalma ta sheikh, bayan ilimi, in ka je ka sai da ka san darajarta. Ko ka fi kowa ilimi, akwai ɗan shekarun da sai ka kai hankalinka ya cika. In kana da'awa, duk shekarun da kake karawa, kana ko ilimin bai karu da yawa ba, hankalinka yana karuwa da basirarka. Daga baya sai ka canja matsayi akan abu da dama. In ni ka bari a Najeriya, in ni ka bari, za a saka shekarun da sai mutum ya kai a ce masa sheikh. In ba saboda bai da a karantar da ladabi. Yanzu ka zo manyan malamai a ƙasar nan ka ce musu sheikh, ka ce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, Sheikh Ahmad Lemu, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir misali, Sheikh Abdullahi Balalau. Sai ka samu wani ɗan lungun su can, shi ma sai a ce wai Sheikh Abdullahi Ibrahim, shi ma zama sheikh. Haba jama'a, mu riƙa sanin ya kamata, mu riƙa ganewa kalmar an ta lalace. Akwai da muke magana da shi, Yana magana da wani ogansa haka, babban mutum ne. Sai aka masa wani takardar neman taimako, sai ya ga hotunan wasu. Ina ga yana nan wurin da muke karatu. Sunansa ina ce masa Modibo, yan uwa da suke tare da ni sun san shi. Sai aka kawo wani abokin aikinsa bigin takarda, sai ya ga neman taimako, sai ga wai kowa shek wane, shek wane. Sai ya ga wasu dattawa daga sama, sai ya ga wasu a ƙasa, wasu ma shek, shek, shek. Sai ce, yanzu waɗannan su ma shekunan ne? Sai ya ce eh. Sai ya ce waye ba su, a ina aka yi gwada su aka ba su shek ɗin? Sai ya ce a'a, a shekunan. Sai ya ce a wani wuri aka gwada su? Shi bai yi karatun ba, ma ya so ya sani. Sai ya ce haka kawai ne. Sai ya ce to shek ɗin naku an bai da tashi ɗin kamar nan Inyamurai ne chief haka, saboda su ne kowa sai a ce chief. Ya ce yawanci gaskiya ba inda ake ba. Sai ya ce to ashe abin kenan ma an ɓata darajarsa. Irin waɗannan title ɗin na addini a riƙa takaita aiki da su, ba kowa ya kai ba. Duk yadda matashi ya taso yake karatu, still a bashi a wani mataki ƙarami. Don me? A bari hankali ya karu, shekaru su kai iyaka, sai a bashi shek. So ni ina da fahimtar akwai shekarun da sai an yanka a ce wanda ya kai wani za a ce masa fadilatu Sheikh a ɓangaren karatu da ɓangaren ilimi da ɓangaren shekaru da ɓangaren experience da cikan hankali da kuma kwatanta ya kamata, sai a ce ya kai matakin Sheikh. Na tabbatar da akwai da dama da ke jina, ina ba da shawari ga iyayenmu malamai da Allah a duba implication ɗin aikin kalmar sheikh. Wani daga an bashi kalmar zai je ya ɓaro wani abu, masu son cin mutunci sai ce to ga shek wani ma yayi. Kuma wanda aka ce shek ɗin na ƙauyen ku yake, ba karɓa jin labarinsa ba, amma wai shi yanzu shehi ne. A riƙa takaitawa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Tambayar shine akan na bin masbuki sallah ko? Bin masbuki sallah matsala ce khilafiyya, kamar ta farko da na amsa. A cikin Majmu'un Fatawa na Sheikh bin Baz rahmatullahi alai, a mujalladi na 12, namba na 148, shi yana da fahimtar cewa ka samu masbuki da yake cika sallah ka bi shi sallah halal ne. Wani ya zo ya bi sallan isha raka'a biyu ya samu, ya tashi zai cika da sai ka zo ka bi shi, yana da fahimtar halal ne. In ka bi masabar Malikiya da malamai da dama na Hanabila suna ga bai halatta ba, don masbuki ba liman ba ne a fahimtar su. Amma shi kuma iya da fahimtar halascin haka, dogaro da hadisai da dama, ta atammu bi wali atammu bikum man ba'dakum da makamantanku. So shi yasa Sheikh bin Baz rahimahullah a cikin wannan fatawa yake ga bin masbuki sallah wanda yake cika ta sallar sa halal ne, ka salatin munfaridin ake ɗaukan sa, kamar mai sallah shi kadai ne, wanda kai ka gamsu da shi sai ka ɗauka. Matsala ce khilafiyya, wallahu ta'ala a'lam. Za mu tashi a darasi na biyu insha Allah ta'ala a watan Ramadana shekara ta 1444. Kalmar sheikh yanzu shi ko wannan gashi da Shamun yau ɗin nan sanda ya turo min sako ya rubuta min wai Sheikh, sai ya sa sunana. Wallahi sanda na ji gaba na ya faɗi, gashi na yana zaune. In ce masa wai ce ka samun sheikh, me na ce ka yi? Eh?
Recording in progress.
Me na sa ka kai? Na ce a cire. Akwai shekarun da in mun kai, alhamdulillah, a yanzu dai na san na kai shekara 50 hada ɗan kaɗan. Akwai shekarun da in mun kai, in kun faɗa ba za mu yi musu ba, don ko shekarun sun kai a faɗa. So a yi haƙuri, akwai abin da sai shekaru sun cika. Annabi ya ce a amaru ummati ma bai na sittina wa saba'in misali. To ni in ka banni, asalin cikan hankali da kamalar ɗan adam ta kai 60 ta fi tabbatuwa. Ban ce sai mutum ya kai 60 ba, amma ni in ka banni ababe da dama sai an kai 60 years nake ga asali hankali cikakke na experience da tajriba da komai yake faruwa a rayuwa. Ba kuma iya nufin duk mai 60 ya fi mai 40 ba. Akwai wanda shekaransa 18 ya fi mai shekara 80 hankalin. Yanzu abin da muke go suke a wajen bikin 'ya'yansu shekaransa 70, wani 80. Mu dai ba mu kai haka ba, amma wallahi ba za mu yi ba. Kuma muna da 'ya'yan da ba musu wannan tarbiyyar ba. 'Ya'yanmu ba su wuce shekara 20 da kaɗan ba za su yi wannan abin da ake yi ba. Don me? Don ba shi ne gadon gidansu ba. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya samu wange lafiya. Aran ma bismillah, za mu tashi kan aya ta nawa? Aya ta 81 ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Bismillah.
أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Wa iz, ka ambata ka kuma tuna, iz akhadha Allah, lokacin da Allah ya riki mithaqan nabiyina, alkawari mai nauyi tsakaninsa da annabawa, lama ataitukum min kitabin wa hikimatin, na abin da na baku na littafi da kuma hikima, thumma ja'akum rasulun, sannan sai ya zo muku wani manzo, musaddiqun, mai gaskata, lima ma'akum, na abin da ke tare da ku, la tu'minunna bihi wa la tansurunna, na cewa wallahi ku yi imani da shi kuma ku yi me? Ku taimake shi. Qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Yace a aqrartum, shin kun tabbatar da haka? Wa akhadhtum, kuma kun riki, ala dhalikum, akan waɗannan manyan ababe, isri, al'amari mai nauyin nan? Qalu, suka ce aqrarna, mun tabbatar, mun shaida, mun amince. Qala, sai ce fashhadu, ku shaida, wa ana ma'akum, ni ina tare da ku, mina shahidina, a cikin masu shaida da kuma ba da shaida. Wannan aya tana da alaka da ayoyin baya. Wa iz, kalmar iz ɗin nan a ka'ida maf'ulun bihi ne a wurin. Ka'ida maf'ul ne, amma ina fa'ilin yake? Wadhkur shine fa'ilin, an goge shi, fi'ilul amri ne. Asalin magana din wadhkur iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina ne. Kutina wadhkur iz ɗin nan, iz din a wajen maf'ul ya fada. So kutina lokacin da, lokacin nan iya ɗaukan zarful zaman da zarful makan, amma ya fi ba da muhimmanci akan zarful zaman. Tuna a wannan lokacin, iz akhadha Allahu, da Allah ya riki, mithaqan nabiyina. Kalmar mithaq daga wasaq ne, kaman abin da yake kullawa ko yarjejeniya ko wani agreement da aka yi ko alkawari, to sai a ce me? Mithaq. Amma ana ba dukkan alkawari ne mithaq ba, alkawari mai nauyi shine al-mithaq, shine al-ahad as-saqil. Don haka kalmar mithaq ya fi kalmar al-ahad nauyi. Mafhum? Tayyib. So da haka shi al-ahad as-saqil shine mithaq. To a nan wurin wadhkur iz akhadha Allah, ka ambata wa kenan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine na farko, na baya kuma duk mai karanta Qur'ani ya ambaci wannan. Don haka annabi ka aibata lokacin da Allah ya riki mithaqan nabiyina, alkawari mai nauyi na annabawa, lama ataitukum. Kira'a uku ne a wurin. Ana iya karanta da lama ataitukum, ya tabbata daga bakin manzon Allah lima ataitukum, ya kuma tabbata lama atainakum, duka ya tabbata. So kaga lama ataitukum, na wannan abun da ataitukum shine a'atainakum, ai bi ma'ana lama a'ataitukum ne, daga kalman a'ata ne, na abun da na baku min kitabin, na littafi. Wato Allah yana gaya wa Annabi Muhammad ya tuna wa mabiya annabawan da suka saura a bayan ƙasa lokacin da Allah ya aiko shi. Mafhum? Tayyib. Saboda a ƙa'idan khitaba na musulunci, in aka ce Allah ya yi alkawari da annabinmu, in ba a samu nassin da ya ce iya Annabi Muhammad kadai alkawarin yake banta gare shi ba, Ana nufin annabi ya ɗauki alkawarin ne a matsayin kansa da mu gaba ɗaya. In aka ce Allah ya alkawari da Annabi Isa, ba Annabi Isa kaɗai ba ne, duk mabiya Annabi Isa sun shiga cikin wannan. In aka ce Allah ya ɗauki alkawari da Annabi Musa, duk mabiya Annabi Musa sun yi cima, sun shiga cikin wannan alkawari ɗin. So da haka a nan da Allah ya ce lama ataitukum min kitabin, dukkan annabawa da Allah ya ba su littafi sun shiga ciki. Dukkan annabawan da Allah ya turo mabiyansu sun yi me? Sun shiga ciki. Shine saƙon. Abin da annabawa ku su ɗauka na alkawari kuma kuna cikinsa. Abin yanzu misali Lailatul Isra wal Mi'raj da aka yi da fiye halitta, hadisin Bukhari na 164 ka duba, ai sallah 50 aka fara bashi, ya roƙi sauƙi, ya roƙi sauƙi, har aka dawo nawa? Guda biyar. Kaga shi yayi, amma yayi wannan on our behalf ne. Shi yasa yanzu muke yin salloli na farilla guda biyar. Kaga ba za mu ce shi kadai ya ɗauko wannan ba, a'a, ya ɗauko ne a matsayin mu gaba ɗaya. So abin da aka annaba suka yi alkawari da Allah, dukkan mabiya wannan annabawa sun shiga cikin wannan alkawari. Sai ya ce min kitabin, sai ya kawo shi bin nakira. Kaga min kitabin na littafi. Wannan yake bayyana mana ba dukkan littattafan da Allah ta'ala ya saukar ne aka faɗi sunayensu ƙarara a cikin Ƙur'ani ba. A cikin Ƙur'ani littattafan da Allah ta'ala ya kira sunayensu ba su wuce guda biyar ba. Su waɗannan sai ka yi imani da su tafsilan. Allah ya turo annaba ya ba wasu mutane, wajibi ne mabiya annabawan su bi wannan alkawari su yi imani da shi. Arama, za ka yi ba mu suna littattafan da Allah ya saka wanda aka kira sunayensu a Ƙur'ani?
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. صحف إبراهيم وموسى.
Ina ga ka ba to ya dai kawo mana guda huɗu ko biyar a nan. Na farko, yauwa, ɗan gari.
وآتينا داود زبورا.
Ya haɗan da aiki. Na farko guda uku, Attaura ta Annabi Musa, Linjila ta Annabi Isa, Alfurqan wato Alƙur'ani na Annabi Muhammad. Su ne ayoyin biyu da ya jawo. Na farko aya ta 3 da ta 4 a cikin Ali Imrana. Nazzala alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala Taurata wal injila min qabli hudan linnasi wa anzala al furqan. Mun samu guda nawa? Mun samu guda uku, Attaura, Linjila da Qur'ani. Sai kuma ya tafi ƙarshen Suratul A'la ko suhufi Ibrahima. Mun samu na nawa? Na huɗu, suhufi Musa. Wasu suka ce shine Attaura, wasu suka ce a wani littafi ne bayan Attaura. In shine Attaura muna kan guda huɗu, in wani littafi ne kuma ya zama nawa? Ya zama biyar. Wannan Suratul A'la aya ta 18 da kuma ta 19, ta 19 ita ce ta ƙarshe kenan. Sai wa ataina Dawuda zabura, ya maimaitu kai tsaye a wurare guda biyu ko? Ya zo na farko a Suratul Nisa'i aya ta 163 da kuma Suratul Isra aya ta 55, wa ataina Dawuda zabura. Amma ban san wacce yake nufin ba a ciki. Ta Nisa'in kake nufi ko ta Nisa ko ta Isra'i? Yaran ma ya ce wai duka yake nufi. To kaga mun samu zabura ya zama nawa kenan? Guda shida idan suhufi Musa littafi ne daban nan. In kuma Attaura ne suhufi Musa, to mun samu guda biyar. Su kaɗai ne wanda Allah ya kira sunansu a Ƙur'ani. So waɗannan duk musulmi dole ya imani da Allah ya saukar da Attaura, ya saukar da Linjila, ya saukar da Sufi Ibrahim, ya saukar da Zabura, ya saukar da Ƙur'ani. Karka ce mu da Ƙur'ani kaɗai muka yadda. Musulmi, imanin musulmi bai zama musulmi ba sai ya yadda da Annabi Isa annabin Allah ne. Musulmin da ya ce bai yadda Allah ya saukar da Linjila ba, zai zama musulmi? Ba zai iya zama musulmi ba. Saboda me? Yadda da Allah saukar da Linjila wajibi ne akan musulmi. Iya cikin arkanul iman, rukunan musulunci, rukunan imani.
Shi yasa mu duk annabawa ba ma rejecting kowa, duk mun amince da su. Su waɗannan su ne waɗanda Allah ya kira sunansu. Amma waɗanda ba a kira sunansu ba, Allah ta'ala kuma ya saukar da su fa, yaya za mu yi da su? Su wannan ana imani da su ne jumlatan. Sai ka ce, ya Allah, duk littafin da ka saukar da shi wanda baka kira a Ƙur'ani ba amma ka saukar, Allah mun yadda da shi, mu mun amince ka saukar da shi ko ba mu san sunansa ba. Haka ake yi. Kuma haka aka karantar da annabi yayi, cewa yayi imani da duk littafin da Allah ta'ala ya saukar bin nakira.
فلذلك فادع.
Akwai misali na bismillah.
واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم.
Jazakumullahu khaira. Suratu Shura ko? Aya ta 15 kenan. Falidhalika fad'u. Muhallu shahid, wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin. Ka ce na yi imani da abin da Allah ya saukar, sai ce min kitabin bin nakira, duk littafi. Kaga bai ce fa qul amantu bima anzalallahu min alkitab ba, sai ce min kitabin. Min kitabin nan iya nufin indefinite ne. Mafhum? Ba definite ba ne. Any book, ba ma sai wanda ka sani ba, wanda ma ba mu sani ba, in Allah ya saukar to wallahi mun amince. Shi musulunci is all about biyayya. Shine musulunci. Kawai ka amince da source ɗinka shine Allah. A ɓangaren Allah ba kuskure, babu zuƙi ta malle, babu kasawa, ba mistake kowane iri babu. Duk abin da Allah ya faɗa, in ya kira sunan abu mun yadda, in bai faɗa ba mu mun yadda, ba ma inkari akan abin da Allah ya faɗa. Shine wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin. Mafhum? Tayyib. Wa hikimatin, abin da na ba su na littafi da hikima. Hikima shine hukunci da suke tsakanin mabiyansu. Duk annabi da ya zo shi yakan zauna, in an yi saɓani a zo gabansa ya hukunci. Allah ta'ala yakan ba shi dacewa zuwa ga abin da yake daidai a wannan. Thumma ja'akum rasulun, ka gaya musu su mabiyan annaban da suka wuce, sai wani manzo ya zo muku. Wani manzo kenan? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya samu wasu suna da'awar mabiya ne na Annabi Musa alaihi salam, suna riƙe da Attaura. Wasu sun ce mabiya ne na Annabi Isa, suna riƙe da Linjila. Wasu ma sun ce su mabiya ne na Annabi Saleh. Wasu sun ce su mabiya ne na Annabi Idris. Wasu ma sun ce kawai su Annabi Ibrahim suka riƙe. To dukkaninsu annabawansu sun ɗauki alkawari a matsayinsu, a matsayin wakilansu kuma shugabanninsu kuma manzannin Allah zuwa gare su, akan cewa za su zo su bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine maganar thumma ja'akum rasulun. Thumma kuma sai aka ce thumma. Kalmar thumma idan ta zo a atafi, a magana mafi inganci shine iya nufin na farko ya riga na biyu. Wannan ke bayyana dukkan annabawan sun zo sun wuce da littattafansu gabanin wannan manzo ya zo na ƙarshe. Manzon ƙarshen shine cikamakin annabawa kuma shine shugabannin manzannin gabaki ɗaya. Shine thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Kaga sai aka ce thumma don tsakaninsu da su akwai tazara. Shekara nawa ne tsakanin wanne manzo ne zo gabanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Na'am, Annabi Isa. Shekara nawa ne tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Na'am, 500 da na? 560? Kauli biyu ne. Akwai kaulin da ya ce 600, akwai wanda ya ce shekara 900, a shekara 599. Bambancin shekara da wannan su suka fi tabbata. Su ne wanda Imamul Bukhari ya kawo. Kuma idan ka duba cikin Al-Mu'jamul Kabir na Imam Tabari, mujalladi na 8, namba na 118, ya kawo wannan a ciki cewa shekara 599 zuwa shekara 600, abin da fi tabbata kenan na Imamu Tabarani. Mafhum? Al-Mu'jamul Kabir na Imamu Tabarani. To wannan shi aka fi gani, ko ka ce shekara 600 ko 599, ai kusan duk abu ɗaya ne.
Kawai wani lokaci saɓanin kirge yake shiga ciki, amma 599 da 600 kusan abu ɗaya ne. Kamar a ce za ka yi estimation na abu ne. So wani ya estimating ya ce ina ga adadin littattafan sun kai 599 books ko 599 copies, wani ya ce 600 copies. Kawai a estimation ai an yi ƙoƙari, kuma tsakaninsu ai babu wani bambanci na kirki. Sannan tsakanin Annabi Isa da wani annabi ne bayansa, wani manzo? Magana mafi inganci Annabi Musa. Tsakaninsu kamar shekara nawa ne? A magana mafi inganci ya kai shekara 1700. Wannan duka hikiman kawo shi thumma ja'akum rasulun. Kaga ai tunda aka ce thumma, wanda ya wuce shekara 600 aka ce thumma, ai kasan tazara ne mai girma. Yanzu shekara 600 ina muke a nan wurin? Shekara 600 baya ina muke? Iyayenmu Allah ya ji kansu shekara 600 ai ba sa nan. Kakanninmu shekara 600 ba sa nan. Kagan an ce thumma ai akai a faɗi haka. To tsakanin Annabi Isa da Annabi Musa, in ka shiga cikin Mu'jamul Kabir mujallar 8 shafin 118 ya ci shekara akalla 1700. In ka ɗauki karni a matsayin shekara 100. To ai kagan an ce thumma ja'akum rasulun ai ya kai a ce wannan shine tsakani. Wannan kawai misalai nake bamu don mu gane bayan sun shuɗe ne da shekara aru-aru sai aka turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine cikamakin annabawa kuma shine shugaban manzanni gabaki ɗaya. Shine thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, wanda yake gaskata abin da ke tare da ku. Don annabi da ya zo shi da saƙo, wannan saƙon yana gaskata abin da ke tare da su ne. Shi ƙur'ani me yake gaskatawa? Shine iya gaskatawa na farko cewa Allah ya saukar da Attaura da Linjila da Zabura da Sufi Ibrahim. Mafhum? Na biyu kuma iya tabbatar da cewa bayan wucewan annabawan da manzanni an samu ɗan jirkicewan al'amura a cikin wannan saƙon da ke ciki. Shine musaddiqun lima ma'akum, iya tabbatar da abin da ke ciki naku da ya tabbata ingantacce, yana kuma nuna wanda aka jinkirta aka jirkita shi. Wannan shine tafsilan. Mujmalan kuma iya tabbatar da cewa Allah ne ya saukar da Attaura, Allah ne ya saukar da Linjila, Allah ne ya saukar da Sufi Ibrahim, Allah ne ya saukar da me Zabura. Don haka wannan littafi din me yake yi? Yana tabbatarwa. Shi yasa Allah ta'ala ya kira Qur'ani da muhaiminan alai. Za ka yi ba misali?
Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi.
Jazakumullahu khaira. Kaga a nan Allah ta'ala ya ce musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi, yana gaskata abin da ya rigaye shi na waɗannan takaddun da suka tabbata kuna tare da su. Sai ce min alkitabi, sai kashi a matsayin mai definite, don Attaura da Linjila da Zabura kun same su. Mafhum? Wa muhaiminan alai, wannan zai zama cikin Ma'ida kenan ko? Aya ta 48. Sai ce wa muhaiminan alai. Muhaiminan alai iya nufin shi littafin Ƙur'anin amintacce ne a kansu. Duk abin da ƙur'ani ya faɗa akan Attaura gaskiya ne, abin da ya faɗa akan Linjila gaskiya ne, abin da ya faɗa akan Sufi Ibrahim gaskiya ne. Ibn Uthaymin rahimahullah ce a cikin Al-Kutubu Samawiyya wanda ya fi kowanne daraja shine Ƙur'ani, na biyu Attaura, na biyu Linjila. Bayan su ukun nan a magana mafi inganci irin su Suhufi Ibrahim, su Zabura, a magana mafi inganci ko burbuɗin su a yanzu babu, ba a ma samu ba. Amma waɗannan ko da an jirkita akwai burbuɗin su. Shi za ka iya kaman Deuteronomy chapter 18 verse 18, ko ita ka ɗauka ka karanta a nitse za ga tana magana akan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mafhum? Tayyib, shine musaddiqan lima ma'akum, yana gaskata abin da ke tare da ku cewa Allah ne ya saukar. Kuma abin da ke tare da ku kuma shine cewa akwai annabin ƙarshen zamani iya zuwa, Annabi Muhammad, in ya zo ku bi shi. La tu'minunna bihi, kuma ku tabbatar me kun yi imani da shi. Wala tansurunna, kuma ku taimake shi. Yin imani da annabi kadai bai isa ba, sai an zo me an ba shi support, an taimake shi.
In annabi na rayu, dole ku zo ku karfafe shi, ku kare shi, ku yi biyayya ga umarninsa. In ya koma zuwa ga Allah kuma, ku ba wa sunnarsa kariya. Yau kare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai shine mai taimakon annabi. Ke sa malaman da suke ba wa sunna kariya a duniya muke ga girmansu, daga cikin wanda suka rasu irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin rahmatullahi alai, Al-Albani rahimahullah, irin hidima da yawa sunna Allah ne kadai ya sani. A yanzu a rayu a bayan ƙasa ga irin su Sheikh Abdul Muhsin bunu Abbad, manya-manyan malamai, ga irin su Salim bunu Eid al-Hilali, su Ali Hassan Ali Abdulhamid da makamantansu, su Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini, su Sheikh Arnaut. Ka riƙa duba irin hidima da suke yi, babu dare babu rana, bincike suke. Wasu a yanzu a cikin su wanda suke raye, akwai wanda ba sa kwana a gidansu, a cikin ɗaki a library suke kwana. Ana ta haƙiƙin littafin nan, ana takhrijin wannan littafin, ana kare kaza, haka suke ta yi. Ba sa kwana tare da iyalansu. Wasu har su koma ga Allah su kai shekara 90 ba su kwana a gida, sai a cikin gidan a library ake kwana. Shi yasa tsakaninmu da su sai addu'a ta alkhairi. Yan adam ne, suna iya kuskure. Inda suka kuskure Allah ya yafe musu, kuma yasa kar ma mu ga kuskuren nasu. Inda suka yi daidai kuma Allah ta'ala ya ba su lada akan haka. Na'am. Qala a aqrartum, sai ce a aqrartum, shin kun tabbatar da haka? Tambaya ne, shin kun tabbatar? Wa akhastum ala zalikum isri, kuma kun ɗauki wannan alkawari mai nauyi. Al-isri shi ma kaman al-mithaq ne, al-ahdu thaqil ne. Mafhum? Jami'in sai a ce al-asara bisat, sai shine jami'in isri. Qalu, suka ce aqrarna, mun tabbatar da mun riƙe haka. So a yau abin da yake nufi shine in kaga wanda da yake bin Attaura da Linjila sai zo ya ce na yadda da Qur'ani, na bi karantarwar Qur'ani, to shi yake kan wannan qalu aqrarna din. Shi yasa Qur'ani ya tabbatar da cikin waɗanda suke karanta Attaura da Linjila akwai wanda suke dawowa su bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kana da misali da zaka ba mu?
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Wannan misalin da aran mai ba mu zai zama Suratul A'raf ko? Aya ta 157. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Sai ce falladhina amanu bihi, kaga ɗaya, wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a ulaika humul muflihun. Siffa huɗu a nan, ya ce la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Can ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a. Da wannan Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini cikin ta haƙiƙi da muqaddima na Ashabur Rasul yake cewa duk annabawan da Allah ya turo a duniya babu wanda ya samu ɗalibai da masoya da mabiya wanda suka bashi kariya suka bi umarninsa kamar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wani annabin mabiyan sai su ce ka je kai da Allah ku yi yaƙin.
Wasu ce a'a, sai Allah saukar mana da kaza daga sama mu yadda da kai. Amma su me su Allah ya ce? Falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nuran ladhi unzila ma'a. Haka Allah ya yabe su. Su ne sahabbai radiyallahu anhum. Shi yasa tsakaninmu da su babu bakar magana sai addu'an alkhairi. To saboda me? Saboda su suka yi wa addini hidima, Allah ya samu a cikin danshin addinin a yanzu. Inda sun zauna a garin Makka da Madina suka yi ta cin dan wake ko Indomi, da addinin bai zo nan wurinmu ba. Amma suka sadaukar da rayuwarsu suka isar da addini zuwa ga al'umma. Don haka yake cewa fashhadu, ku shaida, wa ana ma'akum mina shahidin, ina tare da ku a cikin masu shaidawa. Babban darasi da ke cikin wannan aya shine na farko, Allah ya alkawari da dukkan annabawa da manzanni za su bauta mar shi kadai, za su gaya wa mabiyansu akwai annabin ƙarshen zamani, Annabi Muhammad, iya zuwa. Annabawan sun yi alkawari, by implication duk waɗannan mabiyan annabawan a duniya wajibi su yi biyayyan alkawarin da annabawa suka yi wa Allah on their behalf. Na biyu kuma, muna da tabbacin Allah saukar da wasu takaddu, wasu ya gaya mana sunansu, wasu bai faɗa ba, duk mun yi imani da su. Na uku kuma, mun an tabbatar a cikin mabiya annaba akwai wanda suka cika alkawari suka bi annabin ƙarshen zamani, su ne irin su Abdullahi ibn Salam, irin su Salmanul Farisi radiyallahu anhum. Wasu Yahuda ne, wasu Nasara ne, sun musulunta. Akwai waɗanda kuma ba su yi ba, wanda suka bi musulunci sun cika alkawarin, wanda ba su yi ba sun yi mai sun warware alkawari. Allah ta'ala ya ba mu ikon cika alkawari da tsayawa akan abin da annaba suka karantar da mu, musamman annabin ƙarshen zamani Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.